الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وهو الأمة المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon ganin wannan lokaci, ya ba mu ikon aiwatar da wannan ibada da kuma samun zama domin karanta hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam a wannan babban masallaci da wannan irin babban littafi a wannan lokaci mai albarka. Da fatan Allah ka amfanar da mu, ka datar da mu, ka sanya mu cikin shiriyanka, albarkan sayyidina Rasulullah. قال أبو عبد الله مالك بن أنس الأصبحي المدني رحمه الله، وشيخ يحيى بن يحيى الليثي الأندلسي رحمهم الله، نفعنا الله بعلومهما وبعلومكم في الدارين، آمين. ما لنك باب جامع الوقوت. Wannan babu zai mana magana, zai tattara lokuta da dama ya mana magana a kan shi, na irin har yanzu dai Imamu Malik bai gushe ba yana kawo mana nau'i daban-daban da irin hanyoyi da salo daban-daban wanda ake gane lokutan sallah. Me yasa ya tsawaita magana haka? Saboda ita ce a'azamul ibadat, mafi girman ibadu a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan akan unwanin da ya kawo mana babu, in muka tsaya min haythu sina'atul lugha, za mu ga ana karanta shi da abubuwa, zai iya ɗaukan abubuwa uku. Za ka iya karanta shi babu jami'ul wuqut, akan cewa wannan khabarun ne li mubtada'in mahdhuf wa hasbu ma yu'lamu ja'izun kama taqulu Zaid ba'da man indakuma. Allama Ibn Malik haka ya kawo. Ko kuma ka ce baba jami'ul wuqut, baba a nan maf'ulun bihi li fi'lin mahdhuf, taqdiruhu azkuru baba jami'il wuqut, watan an shafe fi'ilin sai ka faɗi maf'ulun bihi. Ko kuma ka iya karanta shi anil jarra, hadha an babi jami'ul wuqut, shi ma sai ya zamo da ismul ishara wanda shine zai zamo mubtada da harful jarri din dukan su mahdhuf. Wannan duka waridun fil lugha, wannan yana zuwa a lugha, amma dai abin da malamai suka fi tafiya akan shi shine ad-damma, wata khabarun li mubtada'in mahdhuf. Ina fatan mun fahimta. Malam yake cewa haddathni Yahya an Malik. Imamu Yahya ya ruwaito mana daga Imamu Malik an Nafi' an Abdullah Ibn Umar anna Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam qala: alladhi tafutuhu salatu al-'asr ka'annama witira ahlahu wa malahu. Imam Malik ya ruwaito mana Yahya hadisi daga Yahya, Imam Yahya ya ruwaito hadisi daga Imam Malik, shi kuma ya karɓo daga Annafi'in malamin Imam Malik, shi kuma daga almajirin Abdullahi Ibn Umar, Abdullahi Ibn Umar almajirin sayyidina Rasulullah, ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana faɗa mana: alladhi tafutuhu salatul asri, duk wanda ya bari sallar la'asar take kubuce mishi a rayuwan shi, ma ko kuma ta kubuce mishi a wani mataki na rayuwan shi, ka annama witira ahlahu wa malahu. Manzo Allah ya ce wannan da watan kaman gumaye asaran iyalinsa da dukiyarsa gaba ɗaya a rayuwarsa. Ka kaddara mutum ne da ya fi kowa dukiya, a wayi gari ba dukiyan, ba iyalin, ba komi. To fitinan barin sallan la'asar a lokacinta ya fi wannan fitinan girma a wajen Allah. Ina fatan an fahimta. Ka kaddara mafi girman mai kuɗi a Afirka a ce Dangote ko wanda ya fi kowa a duniya kuma a ce mene, Bill Gates ko? To Bill Gates ya dawo bai da komi ko, mai kamfanin Microsoft, dukkan ya kaddara bayi da komi, amma wannan fitinan da ya gani bai kai girman wanda ya tozarta sallar la'asar ba. Ina fatan an fahimta. Wannan ya ishe mu ko abin ban tsoro yanda Allah subhanahu wa ta'ala yake sanya lokuta, yake kulawa da lokuta a game da salloli. Watan sallah ba a yi shi, ba a sake shi ya zama na mutum ya yi yanda ya ga dama ba. Akwai abubuwan da za mu tsaya akan wannan hadisin mu duba su da kyan gaske. Na farko za mu koma sina'atul lugha. Malam ya ce ka annama witira ahlahu wa malahu. Limadha nusiba ahla?
Wannan ahla ɗin an yi mishi fatha ne, an yi mishi nasba saboda shine maf'ulul thani, maf'ulul thani, domin fi'ilin watara yatiru yana zuwa da ma'ana biyu. Idan ya zo ya kawo maf'uli guda biyu, su ne wanda Turawa suke kiran shi subject, object. Idan ya kawo guda biyu, to yana da ma'anan salbu, watan ƙwace abu. Idan ya kawo guda ɗaya kuwa, yana da ma'anan naƙasa. To a nan idan muka tsaya muka kalli witira ahlahu, an shafe na'ibul fa'il, an shafe shi, bi ma'ana witira huwa ahlahu. Ahla huwa din da aka shafe shine maf'ulin na farko, ahla shine maf'ulin na biyu. Wannan shine ra'ayin jumhur, haka suka tafi. Amma ya juzu kuma da kenan hadisin zai zama mana duk wanda ya jangi ya bari sallar la'asar ta wuce mishi, kai ka ce mutum ne, idan muka tafi akan nasba, kai ka ce mutum ne da aka wayi gari an ƙwace mishi dukiyansa da iyalinsa gaba ɗaya. Idan muka tafi akan nasba, domin al'irabu far'ul ma'ana. Idan ko muka koma akan cewa witira ahluhu wa maluhu, ya zama ahlu din shine na'ibul fa'il, to a nan zai zama ka annama naqasu ahluhu wa maluhu. Kenan ma'anan zai zama kai ka ce dukiyansa da iyalinsa sun tawaya gaba ɗaya, musiba. Ina fatan an fahimta. Wannan min nahiya kenan. Allah magana manzon Allah yana cewa utitu jawami'ul kalim, an bani, Allah ya hore min iya zance. In na faɗi magana yar haka, sai ga zaka ɗauko hikima, kai sai ka iya littafi a ciki. To me yasa a nan aka faɗi sallar la'asar ba a faɗi shauran salloli ba, sai aka zaɓi sallar la'asar? Idan muka tsaya a nan za mu ga Alƙur'ani ma yana gaya mana hafizu ala salawati was salati wusta, ku kiyaye sallolin nan da sallah na tsakiya. Sallah na tsakiya an kai an dawo. Mazhaban Imamu Malik galiban sukan tafi ne, malaman mazhaban Malikiya in suka zo maka za su yi maka maganar salatul wusta, za su ce maka sallar subahi ne. Ga Malikun Saghir, in ka koma littafin shi za ka sallar subahi ne yake suke kawowa. Amma wannan Malikiya sun sha sun saba da sun samu saɓani da malaman mazhabobi da dama da manhajul muhaddisi. Duk da daga cikin wasu muhaddisun na daga cikin Malikiya irin su Imam al-Baji, irin su Al-Hafiz Ibn Abdul Barr da shauran irin wa'annan, irin su Al-Hafiz Ibn Battal mai sharhin Bukhari, a malaman Malikiya shi ma suna ganin a'a, ba sallar subahi ba ne. Saboda yawanci fuqaha'ul Malikiya abin da suke kallo, idan ka kalli sallan azhur da la'asar zaka ga suna da lokuta, suna da tarayya tare. Idan ka kalli magariba da isha zaka ga suna da tarayya tare. To wata irin sallah ne Allah yake kiranta sallar tsakatsaki wanda ita ba ta da ɗan uwa? Sai suka ce a ita ce sallar subahi. Ina fatan an fahimta. To amma me musannaf Abdurrazzaq, Allah ya ƙara masa yarda, ya ruwaito mana wani riwaya wanda Ibn Jurayj ya ruwaito daga Imamu Nafi'. Imamu Nafi' shi ma da ya ruwaito, suka zo suna wannan magana, sai ya ce ya ji riwayatu Naufal ne Ibn, afwan, Naufal ne Ibn Muawiya. Naufal ibn Muawiya ya ce na ji Abdullah Ibn Umar yana cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqulu hiya salatul asr. Manzo Allah yana cewa la, salatul wusta ba sallar subahi ba ne, sallar la'asar ne. Shi yasa wasu jigajigan Malikiya da dama sai suka dawo suka koma kan wannan fahimta. Shi yasa zaka ga tana da kulawa na daban. Wannan kenan. Allah, to me yasa aka ce wutira ahlahu wa malahu? Dan me yasa aka faɗi dukiya, aka faɗi iyali, ba a faɗi wani abu ba? Al-Hafiz, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa abin da zaka lura da shi a nan shine zaka lura galiban irin wannan lokacin za ga mutum ya gama neman kuɗi, in a ofis ne lokacin tashi ofis yayi, duk yanda ƙarfe 3 yayi aka kai ma 4 za ga ofisoshi an rufe, in kamfanoni ne a ina ake ana Allah Allah a koma gida. Shagaltuwa in dukiya ne lokacin da ake samu a cuwa-cuwa kafin zuwan wannan gwamnatin irin namu na yanzu. Za ka ga a lokacin menene da an tashi ofisoshi ne a lokacin ake abin da ake yi. Kaga ashe subhanallah, walillahi almasalul a'la, an faɗe shi da shekara 1000, amma gashi yana nuna mana rayuwar mu na yau.
Kaga duk wa'innan lokaci lokaci ne na shagala. Shi yasa zaka ga mai irin wannan tunanin ba ta sallah yake yi ba, yana ta neman yadda zai yi ne ya tara ababen duniya. Shi yasa manzo Allah ya ce duk wanda ya irin wannan, to shi abin duniyan da kake nema wanda baya wuce dukiya da ƴaƴa ko to zunub watan asaran da mutum yayi ya fi wanda ya tara wa'innan ya fi kowa kuma ya zo bayi da shi. Ina fatan an fahimta. Shi yasa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka annama witira ahlahu wa malahu. Ina fatan mun fahimta. Duk a wannan hadisin Allah, to shi kalman witira muna da irin shi a Alqur'ani kwalai ƙwarai, muna da shi a Alqur'ani. Alqur'ani ya zo mana lan yatrukum a'malakum a cikin surat Muhammad. Kaga lan harfu nasbin wa qal min an-nawasib. Yatruku ya haɗu da kam, wannan ya zama maf'ulul awwal, al'amala shine maf'ulul Thani. Shi ma kenan a nan ya zo mana da ma'anan as-salbu, watan Allah ba zai ƙwace muku dukiyanku da abin da kuka mallaka ba. Ina fatan an fahimta. Kaga kaman sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yana nuna mana ko ku tsaya ku yi sallan nan a lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ko ku je ku shagalta da wa'incan ababen tarkacen ababen wanda ko kun shagalta da su babu su da alkhairin da sallah ta tarar ko kaɗan. Ina fatan mun fahimta. Wannan shine hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake gaya mana ka annama witira ahlahu wa malahu. Wannan yana nuna mana girman sallan al'asar. To Allah, idan sallar la'asar ɗin ta wuce, shin daga zuwa kawai in mutum ta zo ta wuce shikenan? A'a, abinda malamai suke nufi wanda ya gaza samun ta a cikin jam'i, wanda ya gaza samun ta a cikin jam'i, duk da sabanin da suka zo, duk wasu a'imma daga ciki kamar Ibn Habib daga cikin wanda suka ruwaito ma Muwatta na Imam Malik suka yi mata sharhi, shi cewa yake aslan abin da ake nufi wanda ya kasance ma bai samu sallar la'asar a farkon muhtari ba, ko kuma gairu muhtari kamar mene, kamar wasa watan tsakatsakin sallar wannan, in bai samu a nan ba to ka annama witira ahlahu wa malahu, gumma ma yayi asaran gumma, asaran shi ya fi gumma, ya fi watan asaran dukiya da iyali. Amma riwayan al-musannaf na Ibn Jurayj wanda ya ruwaito a wajen Imam Nafi', kaji suna ba Ibn Jurayj, a wannan yana daga cikin babban malamin hadisi, wanda Imam Nafi' ya tambayi shi Ibn Jurayj ya tambayi Imam Nafi' ya ce me kake nufi da wannan? Sai ya ce ai abin da ake nufi idan bai sallan a lokacin mukhtarinta ba ya zuwa zaruri, bi ma'ana za ta miƙu har ya zuwa lokacinta. Duk mutumin da ya gaza samun sallah a wannan lokacin ya yi ta a wani lokaci ba da wannan ba, to asaran da ya yi ya yi girman gaske. Ina ba ta an bayyana. To wannan abin da wannan hadisi ke nuna mana kenan. Shi yasa zaka ga sahabban Annabi Muhammad babu sallan da suke mata ciri na daban irin sallan subahi da sallan la'asar. Sallan subahi domin manzo Allah ya ce asqalus salati ala almunafiqin shine salatu subhi. Mafi nauyin sallah wanda ake gane munafiki baya yin samun shi shine sallan asubahi. Haka nan wanda yake rabo yake wuce shi na duniya da lahira sallar la'asar. To ya kamata ƴan uwa mu yi ƙoƙari mu kula da wannan. Alqur'ani ya gaya mana hafizu ala salawati was salati wusta. Ku kula, ku kiyaye, ku lura da dukkanin sallolin nan, sannan kuma musamman salatul wusta. Shi yasa Imamu Suyuti Jalaluddin Allah ya ƙara masa yarda ya ruwaito mana ya ce manzo Allah ya ƙara faɗi a wani riwaya. Manzo Allah ya ce man taraka al-asra hatta zalat ash-shamsu min ghairi udhrin fa ka'annama witra ahlihi wa malahu. Wanda duk ya bar sallar la'asar har rana ta gusa daga inda take, wannan kaman yayi asaran dukiyar, kuma ma yayi asaran dukiyarsa da iyalinsa. Shi yasa Imamu Auza'i Allah ya ƙara masa yarda yake cewa shi a fahimtansa Imamu Auza'i ya ce duk lokacin da mutum fawatuha an tudkhila shams as-safra, shi ya ce duk lokacin da rana ka barta tana kai lokacin da ta yi fatsi-fatsi, bi ma'ana ta kai 4:30 zuwa nan, ya ce ai lokacin ta ta fita a wajenka, ka shiga cikin wannan hadisi. Kaga a nan A fahimtar Imamu Auza'i, idan muka ɗauki fahimtar waɗanda muke gani a yanzu suna cewa wanda ya sallar la'asar ƙarfe 4 ba ta yi ba sai ya kai 4:30, to a wajen Imamu Auza'i su sun ma fita cikin lokacin sallar la'asar. Duk wanda ya salla a wannan a fahimtar Imamu Auza'i, to sun ma fita cikin lokacin muhtari gaba ɗaya. Ina fatan an fahimta. Wannan ko a imma min a'immatul Islam, haka suke da Imamu Malik, haka suka yi zamani. Shine Shekul Bilad Sham gaba ɗaya, wanda yanzu ta zama ƙasashe biyar. Ina fatan an fahimta. Mazhaba yake da shi kamar yadda Imamu Malik yake da shi, sai dai Allah bai azurta mishi gwarazan ɗalibai sun yi ma mazhaban aiki ba kamar yadda aka yi ma mazhaban Imamu Malik. Ina fatan an fahimta. Malam ke cewa to gayi nan ka annama witira ahlahu wa malahu. Wannan tunatarwa kenan. Kuma abin ban mamaki, Imamu Bukhari da Muslim, Allah ya ƙara musu yarda, hadisin da ya zo a cikin ruwayansu, Imamu Bukhari yana cewa manzo Allah ya ce inna minas salati salatu, akwai wata sallah daga cikin salloli, faman fatatu fa ka'annama witira ahlahu wa malahu. Duk wanda ya bari ta wuce shi, to gumma ma yayi asaran dukiyarsa da iyalinsa gaba ɗaya. Sai ga wannan riwayan sai ta fassara mana wannan wata irin sallah ce, domin wancan sallah ce ta zo a nakira, wannan ko sai ta zo ma'arifa, sai ya zama na wannan tafsiri ne ga wancan. Ina fatan mun fahimta. To ya kamata ƴan uwa mu kula da lamarin sallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan sallah ta, in aka duba fayil naka, fayil din mutum, in dai sallah ta zama ta fita, to komi ma ya fita, komi ma ya fita, komi zai kyau insha Allah. To mu yi ƙoƙari, Allah ya sanya mu daga cikin masu kulawa, albarkan Annabi Muhammad. Malam yana ce mana alhadith الثاني وعشرين: وحدثني عن مالك أن يحيى بن سعيد أن عمر بن الخطاب انصرف من صلاة العصر فلقي رجلا لم يشهد العصر، فقال عمر: ما حبسك عن الصلاة العصر؟ فذكر له الرجل عذرا، فقال عمر: طففت؟ قال يحيى: قال مالك: يقال لكل شيء وفاء وتطفيف. Wannan hadisi Imamu Yahya ya ruwaito daga Imamu Malik, shi kuma ya ruwaito daga babban malamin nan shine Yahya ibn Sa'id al-Ansari. Wannan malamin muttafaqun ala jalalihi jalalatihi wa ilmihi wa wara'ihi. Malamai sun yi ittifaqi akan kiman shi da addininsa da kulawansa da kasancewar shi ginshiki ne a addinin musulunci. Yahya ibn Sa'id shi kuma ya ce Umar bin Khattab, sai na Umar ɗan Khattab khalifatul muslimin, in sarafa min salati al-asr, wata rana ya dawo daga sallar la'asar, falaqiya rajulan lam yashhad al-asra, sai ya ga wani mutum ya haɗu da shi, wannan mutumin bai je sallar la'asar ba, bai samu sallar la'asar ba. Sai mai sai na Umar ya ce mishi mene, ma habasaka anil asri, an salatil asri, me ya hana ka, kai ko me kake nema a duniya, me kake ma a duniya har aka yi sallar la'asar ba tare da kai ba? Fa zakara lahu ar-rajulu uzran, shi mutumin sai ya faɗa mishi uzuri, gashi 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 gashi. Allah. Fa qala Umar: tafifta. Sai na Umar sai ya ce kai, amma ka tauye makanka, bi ma'ana nafsuka qafafat alayka al-ajr al-azim, watan zuciyanka ta tauye maka, sai maka asarar lada mai girman gaske. Kai da zaka zo rata rana kana neman lada da in kana mithqala habbatin, ko da da kwatankwacin ƙwayan komayya ne, amma ga wannan garaɓasa da Allah ya saukar kayi asaranta. Kamar sai na Umar mene bai gamsu da wannan uzurin da wannan mutumin ya bayar ba. Yana ganin in dai kana da Allah ya baka da rai da lafiya, kana kaiwa kana komowa, wani uzuri kake da shi fiye da wancan wanda Allah ya ce ajibu da'i Allahi, ka gani, walin rasul, ku amsa kiran Allah da manzon Allah zuwa ga abin da ya kira ku. Akwai abin da ya wuce sallah? Sai na Umar ya nuna mishi haka. Wannan malamai sun kai sun dawo, shin wane ne wannan? Shine za mu samu riwayar Muwatta na Ibn Habib. Ibn Habib, Allah ya ƙara masa yarda, yana daga cikin wasu wani babban jagoran malamin mazhaban Imam Malik. Yace shi a riwayar shi ya gano wannan mutumin Usman bin Affan ne, khalifatul muslimin. Sai na Usman shine akai haka da shi. Amma wasu ruwa sun zo suna cewa a'a, wani rajulun ne min al-ansar, ina daga cikin Bani Hudaida, ana kiransu Bani Hudaida ko Bani Hadida.
Wani mutumi ne daga cikin wasu ƙabilu a cikin mutanen Madina, shine suka yi kacibir da Sayyidina Umar ya mishi wannan. Sayyidina Umar ya nuna mishi dai akwai kuskure mai girma. Qala Yahya, sai Yahya almajirin Imamu Malik yake faɗa mana, qala Maliku, Imamu Malik shi ma da ya zo ya ga wannan sai ya ce li kulli shay'in wafa'un wa taqdir, komi yana da cika yana da tawaya. Kenan kamar Imamu Malik yana so ya ce mana kaga waɗanda suke lizimtan abin da Allah subhanahu wata'ala ya ce su ne masu cika abin da Allah ya ce, haka nan masu jinkirta sallah a lokacinta su ne masu tauyewa. Domin girman sallar la'asar ya kai mu lokacin da wasu al'umma suka shagaltar da sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yayi a wajen yaƙi, suka shagaltar da shi, ba a yaƙin ba su kuma ba a yi sulhu ba, har sai da rana ta nemi ta ja, ba a yi sallan la'asar a cikin lokacin ta muhtari ba. Manzon Allah sai da ya musu mummunan addu'a, ya ce saboda sun sa mun jinkirta salatul wusta, ita ce salatul asr. Ina fatan mun fahimta. To ya kamata mu kula da girman sallah. Wannan yana nuna mana me kiman musulunci yanda yake ba lokacin sallah. Domin lokacin sallah zaka ga ba a yi maka uzuri ba, kai ko ba ruwa ka tafi sallah, ka tafi ƙasa kai sallah. Kuma sannan manzo Allah ya ce wa ju'ilat liyal ardu kullaha masjidan wa tahura, ni ne kadai wanda aka hore ma duk inda nake kawai in tafi ƙasa in dubi alƙibla in sallah. Ni ne kadai aka yi ma haka. Shauran duk wasu al'ummatai sai a ce sai sun je inda za su yi bauta. To ka kaddara da za a ce duk sallan juma'a namu nan sai mun je masallacin juma'an mu na gwargwaje duk sallah in za mu yi salatul khams, ya kake ganin rayuwar zai zamo? Sai ya zamo da tsanani. To amma yanzu a ƙofar gidanku sai ka yi, in ya gagara wani lokaci kaga a ƙofar in ka fito kan hanya ma ka samu mutane na yi ka yi duk inda kake, saboda alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To ya kamata mu kula. Wa haddathni an Malik an Yahya ibn Sa'id annahu kana yaqul inna al-musalli la yusalli salata wa ma fatahu waqtuha ولما فاته من وقتها أعظم أو أفضل من أهله وماله. Wannan shi ma Imamu Malik ya ruwaito mana, ya karɓo mana, Imamu Yahya ya karɓo mana daga Imamu Malik, shi ma daga wannan Sayyiduna Sa'id ibn Sa'id Yahya ibn Sa'id al-Ansari, shi ma wannan babban malamin da muka wuto a baya, annahu kana yaqul, ya kasance yana cewa inna salata innal musalliya la yusalli as-salata, lallai mai sallah yakan rinka yin sallah wa ma fatahu waqtuha, lokacin ta bata gushe ba. Kenan me yake nufi? Lallai da yawan mu yi ƙoƙarin kula da sallah yakan yi sallah a cikin lokacinta, watan bita fita ta shiga zaruri ba, ko kuma ta shiga wani hali wanda za a ce ai ana neman sai ya qaza'i a ciki. Ina fatan an fahimta. Yace wala ma fatahu min waqtiha a'zamu, da zai yi sallah ma yayi ta a lokacin mukhtari ko yayi ta a tsaka-tsaki, kenan da lokacin ya shiga kayi ta, ko kuma lokacin na shiga da ɗan jim kaɗan kayi ta, ya ce wannan a'azamu shi ne ya fi mishi girma, au afdal. Wannan au a nan tufidu shak, au a nan tana watan rawin ne ya kokonto, shin ko shi dai Yahya ɗin nan ya ce afdalu ko kuma ya ce a'azamu, shi yasa sai ya kawo au, domin au a larabci tana zuwa da ma'ana ya kai takwas, tana zuwa da ma'anan takhayyir, zaɓi. Faman kana minkum maridan aw ala safarin aw aha, kaga au a nan tufidi mene? Hali. Wannan wannan wannan. Sannan inda aka zo ana magana a kafara na azumi, shi ma zaka ga tufidu takhayyir a nan wajen, kamar yadda ta zo a cikin suratul ma'ida. To a nan tana fi da koya malam ya ce ne a azamu ko ya ce afdalu. Malam ya ce to in kai sallah, ka yi sallah a farkon lokaci ko a tsakiyanta, a tsakatsakinta, afdalu min ahlihi wa malihi, ya fi maka arzikin duniya da abin da ka tarar na iyalinka na duniya gaba ɗaya. Ina fatan an fahimta. To ya kamata dai mu kula da lokacin sallah. Ya wannan qala Yahya qala Malik, Imamu Yahya ya ce Imamu Malik ya ce shi ma man adraka alwaqta, duk wanda ya riski lokaci, wa huwa fi safrin, gashi shi kuma yana cikin tafiya, Fa akhara salata sahiyan aw nasiyan hatta qadima ala ahlihi. Sai ya zamana mutum ya riski lokaci yi zai tafiya, sai ya jinkirta sallan da kuskure na sahiyan, yana mai wannan rabkana, ko kuma nasiyan, ko ya manta. Misali, mutum ne ya tashi daga Zaria, daga nan Zaria zai je Abuja ko zai je Kano. Gashi na kan hanya ƙarfe 1:30, ya je kaman ya je gwargwaje ƙarfe 1:30 zai kama hanya. Kamata ya tsaya ya yi sallah, in ya sallah sai ya tafi ya kama hanyar tafiyan shi. Kawai shi kenan sai yana ganin a ai in na je waje kaza, yana shiga ko sai ya samu direban da bai tsayawa. Direba ya ce ai ni ba mai tsayawa ba ne. Sai ya zama ne yayi tafiya da shi kimanin awa 2 a cikin moto. Kaga ya kai ma ƙarfe nawa kenan? Ƙarfe 3:30. Kaga ya kai ma, zai iya kasancewa ko wannan ya manta ne yayi haka, ko kuma a'a ya rafkana ne, yana ganin kaman cewa ƙarfe kaza ɗin nan bai yi ba, kila yana tunanin 12 ne ko 11:30, bai zaton haka ba. Sai da ya je sai ya ga ah, ai ya zo gashi sun tsaya a inda ya zo, gashi tafiyan ya kai nisan ƙasaru, sannan kuma inda ya zo gashi har lokacin sallah ta wuce. Imam Malik ya ce to ina hukunci a nan? Ya ce innahu in kana qadima ala ahlihi fil waqt, idan ya je ma wa'innan mutanen ko inda ya je din a cikin lokaci ne, to ina hukunci? Ya ce fa yusalli salatal muqim. Allah yana zuwa sai ya cika sallan shi anan. Imam Malik ya ce wa in kana qad qadima wa qad dhahaba al waqt, idan ko ya je, misali mu ɗauka ya je sai ya zama da lokacin sallan ta riga ta wuce. Misali abin da ya kamata mai misali da shi a farko, ya yi tafiyan a farkon muktari, kamar na sallan azuhur, ya yi tafiya daga ƙarfe 1 ya isa ƙarfe 3, kaga duk lokacin ta ne. To idan ya sauka ƙarfe 3 zai yi sallah cikakke, zai yi sallah daidai da irin sallan wa'annan mutanen, jin lura da cewa sallah ta kama shi yana halin muqim ne, yana halin mazaunin gida. To da ya isa can, in dai lokacin sallan bata fita ba, zai yi sallah ne kamar yadda mazaunin gida zai yi, ba zai yi kasaru a nan ba. An fahimci abin da muke nufi? Ƙarfe 1 sallar muktari ya fara shigowa, ƙarfe 3 tana cikin lokacinta ne. Don haka in yayi tafiya na awa 2, misali daga nan ya je Kano, idan ya sauka a nan ba zai yi kasuru ba, zai yi sallah ce ta muqim, watan sallan mazauni, zai cika sallan shi. To amma kuma me Imam Malik ya faɗi, wa in kana qad qadima wa qad dhahaba al-waqt, sai ya zamana an samu jinkiri, ya bar Zariya ƙarfe 1, bai kai cikin garin Kano ba sai ƙarfe 4, lokacin sallar azhur ya wuce, har ma ya shiga sallar la'asar. To me zai yi anan? Fali salli salatal musafiri. Anan kuma idan zai sallah sai ya sallan matafiyi, sai ya sallan azhur raka'a 2 tak, anan zai yi. Malam yake cewa li'annahu innama yaqdi mithlu alladhi alayhi, saboda me zai biya abin da yake kan shi ne. Watan abin da yake kan shi shine idan da ya zo daidai inda ake yin inda zai sauka, sai ya zamana cewa lokaci na nan, hukuncin sallah hukuncinta a farko. Amma tun da ya riga ya tafi, an ƙara awa 1, ga gajiya, ga wannan, kila ma irin halin tafiya ne, sauka nan tsaya nan, ko kuma taya yayi wani abu, kaga wahala ya zo. Shi kuma addini yana ƙoƙarin ɗauke ma matafiyi wannan wahala. Sai a ce to anan zai sallah raka'a 2, zai yi ta sallan matafiyi. Ina fatan mun fahimta. To a wannan hadisin, a wannan akwai ababen dubawa da dama. Shin anan idan muka ce sahau, a menene kalmar sahau? Al-imamu Qadi Iyad al-Hafiz al-Yahsabi mai littafin Ash-Shifa, ko ba a shafa ba, in ka ce a shafa ka faɗa ne da Hausa, amma sunanta Shifa, Ash-Shifa, saboda Alƙur'ani na cewa wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Ina fatan an fahimta. Shinun din bil kasra ne. Shi a wajen shi ya ce abinda ake ce ma sahau shine shughlun an shay.
Watan mutum ya shagalta da wani abu ya manta cewa ga abin da yake kan shi, shine ake ce ma sahau. Amma nisyanu kuwa shine ghaflatun anhu. Idan sahu ne, mantuwa ne kai a wannan, shi ko gafala, shi ko abin da ake ce ma nisyan, mantuwa, watan ka gafala akan abin da ba wai ka bar shi ba ne, a'a, kana so ka yi shi amma wani abin ya ɗauki hankalinka, shine ake ce ma mantuwa. To nan shari'a ya zo ya ce wa qad qadima ila ahlihi, shin sai ya gabato da iyalinsa. To kenan ya mafi yawan mazauna nan wajen waɗanda ba su da mata, su kuma in suka yi irin wannan tafiyan fa, an fahimta? Saboda shari'a ya ce ga wanda yake da iyali ne ko? To amma wannan an faɗi mafi yawa ne, bi ma'ana mafi yawa, ana shari'a ya duba mafi yawan mutane ya kamata a ce duk suna da mata. Kaga wanda bai yi ba yanzu kenan sai ya fara mene? Sai ya fara shiri. Shi ma a nan wanda bai yi ba zai shiga. Kamar misali wanda bai da mata yayi wannan tafiyan, shi ma wancan hukuncin sallan yana kan shi. Ba wai kada ka lura da cewa an ce wa qad qadima ila ahlihi, ya dawo wajen iyalin shi ne, sawa'an wajen tafiya ne ko wajen dawowa ne, ko da mara mata ne, shi ma wannan hukuncin ya hau kan shi. Ina fatan mun bayyanta. A wannan kenan. Sannan qala malikun, Imamu Malik Allah ya kara masa yarda yake cewa wal amru alladhi huwa adraktu alaihi an-nas. Allah, kaga Imamu Malik ya ce al'amarin da na riski mutane akan shi, su wane ne mutanen nan? Idan Imam Malik ya ce maka wal amru alladhi adraktu alaihi an-nas, annasun da yake nufi shine tabi'ai, ƴaƴan sahabbai, waɗanda suka ga iyayensu sun ga Annabi Muhammad, su kuma sun ga waɗanda suka ga Annabi Muhammad. To Imam Malik in ya zo zaka ji ya ce ma adraktu alaihi na, abin da na riski mutane akai, bi ma'ana al'umman cikin garin Madina, tabi'ai wanda ya riske su. Gama idan mushkila ta mas'ala ta rikice, yakan tambaye su ne na tsatsu, ba kuma kowa da kowa ba, a'a, malaman cikin su yakan tambaya, ya kuka ga iyayenku suna yi ya kaza, su kuma ya suka ce muku? Sai su ce haka ga yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Ina fatan an fahimta. Shi yasa mu a mazhaban Imam Malik, abin da mutanen Madina suka aikata hujja ne na shari'a akan mu ma'aikata, saɓanin shauran dukkan mazhabobi da Shafi'iyya da Hanafiya da Hanabila da shauran mazhabobi masu yawan gaske, su ba su ɗauki wannan ba. Ina ba an fahimta. Amma mu hujja ne akan mu a mazhaban Imam Malik. To ya ce al'amru alladhi adraktu alaihi an-nas wa ahlal ilm. Allah, su wane ne ahlal ilmi? Su kuma waɗanda suka ga tabi'ai, attabi'u tabi'in kenan, ƴan uwan Imam Malik, domin shi bai ga sahabbai ba, ya dai ga waɗanda suka ga sahabbai. Shi Imam Malik tabi'u tabi'in kenan, ƙarnin da manzon Allah ya musu addu'a ya ce khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahu thumma alladhina yalunahu. Fiyayyan al'umma su ne wanda suka rayu da ni ɗarin farko sahabbai, waɗanda suka zo bayan su ɗari na biyu su ne tabi'ai, waɗanda suka zo bayan su ɗari na uku su ne tabi'ai. Wannan su ne ake ce musu salafus salihin. Waɗannan uku, duk wanda ya fito daga wannan sunan shi khalafu, bai zama salaf ba. To ballantana yanzu kaga ɗan shekara 30 a gidanku ko a anguwanku ya gutsura wandon shi ya tara gemu ya ce maka shi salaf ne. Aka rasa irin wannan inda aka samu wannan fahimta. Kuma shi kalmar salaf a larabci duk wanda ya rigaye ka, yanzu babanka salafun ne a kanka, saboda shi ya fara zuwa kafin kai. Akwai yadda za ka yi ka ƙoƙari ka girme shi? Ƙaninka kai salaf ne a kan shi, ka girme shi. In ka ce musu to ai kalmar salaf a larabci wanda ya gabaci wani, sai ya ce maka ai wallahi ni ina bin su ne saboda koyan su a wajen ibada da mu'amala da wane Allah. Walillahi al-masalul a'la. Ba wani Imamu wanda baya koyi da wa'innan magabatan, dukansu a nan suka riko. Kai naka ne ma kake koyi, mu namu ma daga cikin su ke, Imam Malik yana daga cikin su. To me ya rage kuma? Shi yasa in kaga an ɗauko wannan, to an bar fahimtar magabata an koma fahimtar san rai. Ina fatan an fahimta. To ya kamata mu san mustalahat na ilimi da yanda malamai suke ijiye su. Allah ya sa mun dace. To ahlal ilmi su ne tabi'u tabi'in. To Imam Malik yana cewa bi baladina, bai ce a garin wasu ba, ya ce a garinmu. Su wane kenan? Madaniyun, mutanen Madina. Shi yasa In wani asari yana zuwa mai ban sha'awa, yana cewa innal madinata latanfi khubathaha, garin Madina mutumin banza baya iya zama a cikinta. Duk mutumin banza baya iya zuwa zama a cikinta. Sai za manzo Allah yake cewa man istata'a minkum an yamuta fil Madina falyamut. Duk wanda ya samu dama ya mutu a cikin Madina, to yayi ƙoƙarin Allah ya karɓi kwanan shi. Saboda me? Saboda hadisin da ya tabbata, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa al-ansar la yuhibbuhum illa mu'min wa la yabghiduhum illa al-munafiq. Manzo Allah ya ce mutanen Madina babu mai san su sai cikakken mumini, babu mai zagin su sai wanda yake munafiki. Duk ko wanda manzo Allah ya ma mustam din cewa munafiki ne, to innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Qur'ani cewa yayi wa'innan munafikan a wutan jahannama ma a ƙarƙashin ta suke. To ashe kaga bakin da zai buɗe baki ya taɓa sahabban Annabi Muhammad, sai yawan su mutanen Madina ne, kaga ya shiga cikin wannan wa'idi din. Ko ya ce maka ai wallahi tallahi ni ba ina kin sahabbai ba ne, amma dai akwai wani ɗan tawaya ne da suka yi, nau'i ne na shi'anci, shi ma ƙarya ne, nau'i ne na zagin sahabban Annabi Muhammad. Ko ya ce maka ai ni tarihi nike bi, ina bin tarihi ne. Allah, kana bin tarihi kana taɓa sahabin Annabi Muhammad? Wannan ba musulunci ba ne. Babu wani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yake a sahih hadisin Abdullah ibn Mas'ud, rawahu Tabarani, sahihi ne. Manzo Allah yana cewa idza zukira ashabi fa amsiku, da an faɗi sahabbai na ku kame, kada wanda ya faɗi wani mummunan abu akan su. Kai duk wannan abin ka kau da kai, sannan ka aibanta sahabban Annabi Muhammad. In an magana yau ce a'a ai wallahi shi ba yana yi ba ne, shi an ci yana da launi iri-iri. Akwai wanda zai ce maka ai ina dai saurare ne, nau'i ne na shi'anci. Ko kuma a'a wallahi ni dai ina goyon bayan su ne, amma dai ba dai ruwana da su wane ne, shi ma shi ne. Ko da wanda kuma zai wanda mafi a'azamu daga cikin su ko aqbah shine wanda zai buɗe baki ya aibanta sahabi. Shi sa Imam Malik su mu a mazhabanmu, Imam Malik ya ce in na samu wanda ya aibanta Ummul Mu'minin Aisha zan sa a cire wuyan shi. Saboda me ya ce? Saboda Allah ya ce mana ya izukumullahu an ta'udu limithlihi abadan in kuntum mu'minin. Allah ya yi mana gargaɗi kada ku ƙara dawowa, kada ku ƙara maimaita wani aibanta kalma ɗaya mummuna akan Aisha. Duk wanda ya wannan yayi ya ƙaryata nassin Alƙur'ani. Imamu Malik in ko san Ahlul Baiti ne, ba mu san mutanen da ban san mutumin da ya fi Imam Malik ba. Duka aka yi mar walakanci ba ɗan kaɗan ba, amma wallahi yana nan akan zuriyan gidan Annabi Muhammad dai su suka fi, amma bai taɓa aibanta wani aiki nasu ba, ballanta na ya aibanta ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammad. To ya kamata shi ma mu kula, kada a yaudare ka da bozozayen abu da menene, duba kana duba channel iri-iri, kai ne je ka wannan, je ka wannan. A'a, ka tsaya ka duba abin da a'imma suka rubuta mana. A wannan kenan. Malam ke cewa bi baladina, a garinmu. Wa qala Malikum ash-shafaq. Ma Imam Malik a nan zai mana magana akan shafaqi. Yace ash-shafaq humratun allati fil maghrib. Watan abin da ake ce ma shafaqi shine wani jajajaja wanda yake sasannin kudu kenan, inda rana take fadawa. Idza zahabatil humra faqad wajabat salatul isha. Imam Malik ya ce da zaran ka daga bayan sallar magariba, da zaran kai haka ka duba, in dai kana da garanti cewa babu jajajaja ɗan nan kwata-kwata, ya ce to wannan lokacin sallar isha yayi. Amma misali yanzu kila inda kake, mu muna kwari ne, akwai wanda suke tudu. In ba ka tabbatar ma cewa na tudu waɗanda suke tudun su ma ba su gani ba, ba ka yi gaggawa ba, ya kamata ka jinkirta. Amma in kana da garanti ko abinka, ba a ce dole sai ka tsaya ka ji ma sai wani yayi masallaci kaza sun sallah ba ko masallaci kaza. Kamar misalin sallar buɗe baki ne lokacin Ramadan, ƙa'idan shi faɗawar rana. To amma kai baka da garanti, don haka dole ka yi haƙuri ka jira a kira sallah. Duk in ba haka ba, garin kilo sai ka ja bau, garin gaggawan ka nuna kai wannan sai ka je ka jawo sukun. Ina fatan an fahimta. To ya kamata mu rinka kulawa. Imam Malik ya ce mana wa kharajat min waqti al-maghrib. Imam Malik ya ce da zaran kaga wannan jijiran ta tafi, to lokacin sallar magriba ya tafi.
Lokacin sallar isha ya tafi. Allah to Imam Malik ya ce mana haka, ai abin da yake nufi a nan mukhtari na sallan magariba, watan lokacin mukhtar nata ya tafi, amma in ba haka ba ai dare tsawon dare gaba ɗaya lokacin sallan magariba ne shi haɗewa yake yi da sallan isha. Ina fatan mun fahimta. Sannan a wannan matsalan Imamu Malik Allah ya ƙara masa yarda haka ya kawo wannan, kuma shine ra'ayin malamai mafi yawa. Sai hadisi na ƙarshe ina cewa haddathni an Malikin an Nafi'in an Abdullah ibn Umar ughmiya alaihi fa dhahaba aqluhu falam yaqdi salata. Imamu Malik Allah ya ƙara masa yarda ya ce Abdullah Ibn Umar an bige shi, watan wata rana ya suma, bayan ya suma sai hankalin shi ya tafi, da ya tafi sai muka ga ya farka, da ya farka har lokacin sallah ya wuce sai bai rama wannan sallan ba. Qala Malik, Imam Malik ya ce wa zalika fi ma nara, wannan shine abin da muke zato. Wallahu a'lam, amma Allah shi ya san abin da Imamu watan Abdullahi Ibn Umar ya dogara da shi. Kenan Imam Malik yana nuna maka bayi da yaƙinin hukuncin wannan. Amma a imma da suka zo sun fahimci cewa Imam in shi Abdullahi Ibn Umar da ya suma har sallah ta wuce, da ya farfado bai rama ta ba, ya dogara da abu ɗaya ne. Hadisin manzo Allah da yake cewa rufi'atul aqlam anil majnun hatta yafiq wa anil sabi hatta yahtalima wa anil na'imi hatta yastayqiza. Manzo Allah ya ce an ɗauke ma mutane uku alƙalami, ba a rubuta musu zunubi. Mahaukaci sai ya warke, mai bacci sai ya farka, yaro ɗan ƙarami sai balaga ta zo mishi. Don haka wanda su ma ta same shi aka rasa hankalin shi, shari'a tana ba shi hukunci hukuncin mahaukaci. Daga lokacin da hankalin shi ya dawo, a lokacin zai fara sallah, ba zai rama wanda ya wuce ba. Ina fatan mun fahimta. Shi yasa Imam Abdullahi bin Umar bai rama ba. Amma Imam Malik ya ce innal waqta qad zahab, domin lokacin da zai rama sallan ya riga ya wuce. Fa amma man afaqa fil waqti, amma wanda ya suma sai ya farfado a cikin lokacin sallan, kuma daman bai riga ya sallan ba, Imam Malik ya ce fa innahu yusalli, wannan dole zai yi wannan sallan da take cikin lokacinta, amma da ta wuce to sai ya shiga cikin wancan hukuncin. Ina fatan mun fahimta, da fatan Allah ya amfanar da mu albarkan sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Akwai tambaya?
Wannan hadisin na 23 ɗin nan wanda aka karɓo daga Yahya bin Sa'id, na ji an ce annahu qala, wane ne da yake magana?
Shi ya hayan ya ce.
Sahabi ne aka yi wannan?
A'a, ba sahabi ba ne, tabi'i.
To menene hukuncin wannan hadisi?
To ai abin da zaka lura annahu qala, shi wannan zai zama mawqufi, ba za a kai shi ga hadisi mursal ko muttasil, ina ko muslim ina fatan
Akwai masu fahimtar kamar misali mutum zai je inda Allah ya ce in za a yi tafiya ana son masa azumi. Kamar mutum zai tafi daga nan zuwa Kaduna ko Kano ko wani ƙasar azumi. Sannan akwai banda masu azumi sai akwai mai
To yanzu dai bari mu amsa wannan. Mutum ne kamar zai tafiya sai ya zama na akwai ya ɗauki ya sha azumi.
mara lafiya Mara lafiya wanda ko ciwon kai inda Allah ya ce a wajen
A wannan ba hukunci ba ne. Misali mu a mazhaban Imamu Malik tafiya daga nan Kaduna ma ba a mata ƙasar, ba ta kai nisan da za a yi mata ƙasar ba. In ba kai nisa a cikin gari ba a mata ƙasar. Sannan tafiya zuwa Kano za a iya yin mata ƙasar, amma daga nan zuwa Kano ka lura ne shari'a ta kawo inda wahala yake. Ka gani inda wahala yake, kaman kana minkum maridan aw ala safarin. Amma kar ka manta sahabban Annabi Muhammad sukan yi tafiya mai nisan gaske a ƙasa su yi yaƙi kuma suna azumi. Domin gazwatul Badar kubura gaba ɗayan ta sahabbai suna azumi suka yi, kuma suka zamo kan minti a cikin qalila sun ghalabati akan kabira. To kada addini ya zamo wasa, mutum ya ce wai yana ciwon kai ya sha azumi, ko zai tafiya zuwa nan Kaduna ya sha azumi, ko ya tafiya daga nan zuwa Kano ya sha azumi. A'a, ba an ce kada yi ba ne, amma kada ya zama da addinin Allah wasa. Ana magana tafiya ne mai nisa wanda zai kawo wannan. Ina fatan an fahimta. Da fatan Allah ya dace da mu albarka. Ya yi kuskure mana. Ya yi tafiya zuwa daga nan cikin garin Kaduna nan farko Babu kasur a nan, amma in ya tafiya daga nan zuwa abin da ya kai ma irin cikin Kano ya kai. Amma irin mazhaban zahiriya da wasu daga ciki masu ganin duk motsin tafiya za ka iya yin ƙasar. Kaga irin wa'annan mazhaba ne zai maqbul. Da yawa malamai sun musu raddi. To Allah bari mu amsa tambayar Malam Salihu tun ce yake da hannu. Fadal Malam Salihu.
Kamar yanzu wanda suke zagin wayannan al'umma na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Idan aka gina masallaci aka ba shi amsa salawatu, ma iya bin shi sallah ko
To, shi dai mu a mazhaban Imamu Malik bin fasiki sallah bai halarta ba. Ina ba ta fahimta, kuma da yawa daga cikin a'imma sun tafi. Mutum ne mun san ya shahara da zagin sahabban Annabi Muhammad. A ba ma ɗauko shi mu ce ya zama mana limami ba a masallacin mu. Ya shahara da aibanta sahabban Annabi Muhammad, ai Allah mu muna tuhuman addinin shi ma. Duk bakin da zai iya buɗe baki ya aibanta waɗanda suka naƙalto mana addini, suka ba da rayuwarsu da komi, ya ce zai aibanta su, to ai mu addinin shi ma muna kokwanton shi. Ina fatan an fahimta, wannan bai halatta mu ijiye shi ya zama mana limami ratibi ba, mu nemi koda mutum koda bai kai shi ilimi ba, in dai ya san abin da ke gyara sallah da ɓata sallah, ya kuma ɗan ya zai kuma iya karatun Fatiha, kai koda da kulhu wallahu ne ya mana sallah. Ya fi mana mu ije wancan wanda zai ɓata addinin mu da aƙidar mu gaba ɗaya, wata rana ma musuluncin mu zo muna yaƙi da shi. Ina fatan an fahimta. To Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mana imanin mu, Allah ya ji kan Malam Muftari, Allah ya masa rahma, Allah ya ƙara masa rahma, barkan Annabi Muhammad, hidiman da ya wa addinin musulunci Allah ya sanya shi a mizanin hasanat nashi. Jama'a, ya kamata mu hankalci ɗan uwanmu waɗanda su ne ruhin anguwanmu masu ba da gudunmuwa. Za ka ga Allah na ta ɗauke mana su. Ba mu daɗe ba muna raɗaɗin babban malamin mu Malam Atiku, Allah ya ƙara masa rahma, ga kuma babban ɗan uwanmu, aminin mu, abokin mu, shi kuma wanda mu a tarihin mu, ni dai ba sun sani na wallahi ban san wanda Allah ya hore mu Qur'ani daga cikin mu almajiran Malam Abubakar irin Malam Muktar. Ban san kuma wanda ya sallama ma rayuwar shi tun tasowar shi irin wannan bawan Allah ba. Ba ga Zariya kaɗai ba, amma ga yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi. To mu ma mu shirya, domin ya tabbata manzon Allah wata rana yayi sallan janaza na wata, ya tsaya a kabarin ya kuka, ya kuka, ya ce masa habban shi limithli hadha fa'idhu, irin wannan kowannen ku ya shiri. Yau ina Annabi Muhammad, ina sahabban Annabi Muhammad? To mu ma inda Allah ya kai Malam Atiku ya kai Malam Muhtari, watan wata rana za a je a kai mu wannan wuri. To ya kamata mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu yi ƙoƙari mu zama mutanen kirki kamar yadda muke ambatan su, da fatan Allah ya ƙara musu rahma. Wannan zama namu Allah ya sanya ya zama mizanin hasanat nasu. Allah ya musu rahma, albarkar Annabi Muhammad. Bismillah.